Na'am. Kai ne Idris ɗin da Aisha take mun magana a kai?
Eh, ni ne.
Yawwa, masha Allah. Kai ɗan wani unguwa ne?
A nan bayan layi nake, unguwar Mu'azu, bayan babban bola, kwata na biyu.
Ɗan gidan wane ne kai?
Ni ɗan gidan Malam Tukur ne, mai wanki da guga.
To.
Ƙanin Shaibu mai faskare.
Na ji wannan. Menene sana'arka?
Ni malamin makaranta ne a nan firamaren bayan layi.
Firamare nan ta Sabon Gari?
Eh, amma in na tashi da yamma haka, nakan ɗan zagaya yankan farce haka.
To, na ji wannan. Idan muka koma ɓangaren addini, izu nawa ka haddace?
Eh, ban dai hadda ba, amma na sauke.
Ka yi sauka. Kuma ko ina aka buɗe ma za ka iya karantawa?
Eh, insha Allah.
Idan muka koma ɓangaren littattafan addini, da wanne da wanne ka karanta?
Eh, na yi ƙawa'idi, Izziya, Risala, Ishmawi da Haƙƙul Mubin, Usulus Salasa, Ahkamul Janaza da dai sauransu.
Masha Allah, masha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara nawa aka bashi annabci?
Shekara 40.
Haka ne. Kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, shekara nawa suka yi akan mulki?
Khalifanci shekara 30 ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Amma an kashe Sayyidina Aliyu kafin ya cika shekarun shi 30. Hakan ya sa ɗan shi Sayyidina Hassan ya hau mulkin ya ƙarasa sauran watannin, sannan ya miƙa wa Sayyidina Mu'awiya.
‘Ya'yan Khalid bin Walid guda nawa ne?
Ban sani ba.
Wani kafiri ne aka kashe na ƙarshe a yaƙin Badar?
Ban sani ba.
Yawwa, tambaya ta ƙarshe. Lokacin da kafirai suka jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dutsen wani kafiri ne ya fara samun manzon Allah?
Baba, sai an jima.
Gaida gida.
Allah ba mu kuɗi.
Amin, amin.
Allah ba mu kuɗi.